Ku ji cewar rundunar 'yan sanda ta cika hannu da wani mutum da ya yanko kan kawunsa har ma da shanya shi, da cewarsa ya yi nufin canja masa mazauni ne, domin kowai tsawon lokaci yana fatan kawo ƙarshen wata matsalarsa da tun kawun nasa yana raye yake fama.
Kai babu, ni ya wuce wannan ne ba wallahi, ba wanda na taɓa kashewa cewa ko yaro ƙaramin cewa kashe zan safi da shi gan babu. Safin me nake yi?
Ana cikin wani yanayi na fargaba a hukumar KNUPDA da ke nan Kano, yayin da rahotanni ke tabbatar da cewar manya a waccan hukuma a yau dai sun ƙaurace wa zaman ofis. Tun bayan da rahotanni ke tabbatar da cewar ma'aikatan hukumar da rakiyar jami'an tsaro sun bindige mutum huɗu a unguwar Rimin Zakara. Su kuwa al'ummar garin Tiga sun roƙi gwamnan Kano da ya kawo musu ɗauki kan batun asibitin su da a yanzu haka duk sanda mai juna biyu ta so haihuwa to fa ƙarshe sai an fito waje ana neman ruwan da za a wanke jinjiri. Hausawa kan ce tashin hankali wai faɗa da mai gari ran sallah. Masana da manazarta sun bayyana cewa an samu ƙarin motsin agogon nan wanda hakan ke nuni da cewar lokacin tashin alƙiyama na sake karatowa. Waɗannan da ma dai ƙarin wasu labaran na tafe ta cikin shirin na yau tare da ni Abubakar Haruna Galadanci. Masu sauraro, Assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, barkanmu kuma da sake kasancewa a daidai wannan lokaci ta cikin wani sabon shirin na ƙwaryar ƙira wanda 'yan magana kan ce mai komai da akwai. Bari mu faro shirin na yau daga can garin Tiga da ke yankin karamar hukumar Bebeji a nan Kano, a inda yayin wata ziyara ta musamman da filin ƙwaryar ƙira ya kai, ya zanta har ma dai da ganewa idanuwansa yadda gurare daban-daban farawa da babban asibitin wannan gari da ke bakin hanya da ke cikin wani mawuyacin hali. Mai sauraro na tabbata batun asibiti a ko ina yake ba sai an yi dogon zance ba, domin kuwa guri ne da mara lafiya kan je domin dai samun shawarwari har ma da kulawa ta ƙwararru da nufin dai samun lafiya ko kuma waraka daga wata damuwa ko cutar da yake tare da ita. To sai dai ga mutanen garin na Tiga sun bayyana cewar wannan asibiti dai na ɗaya daga cikin manya-manyan asibiti da a wannan gari guda ɗaya tilo suke fama da shi, wanda kuma har dai zuwa yanzu akwai matsaloli tarin yawa da har dai zuwa yanzu a duk lokacin da abin ya bujiro sai dai su yi kama-kama mai taro mai kwabo. Ga misali dai yayin shigar mu wancan asibiti, asibiti ne dai da zahiri mai yalwa tun dai daga babbar ƙofar shiga asibitin, wanda abu na farko da zaka fara cin karo da shi daga hannun dama wato ɓangaren arewa wani babban ɗaki ne da aka ayyana cewa ɓangaren karɓar masu buƙatar gaggawa ne, wato waɗanda haɗari ko kuma wani al'amari na gaggawa ya taso musu. To amma dai tsawon lokaci an gina an fente, buɗe shi ya gagara. Babban dalilin kenan da yawa wasu ayyukan sai dai a kwamutsa a ɗaya ɓangaren da in ka biyo ni sannan a hankali mai sauraro za mu shiga. Daga tsakiyar wancan asibiti kuwa bishiya ce wadda ke maka maraba, wanda kuma daura da ita motar asibiti ce wato ambulance wanda kan kai ɗauki a duk lokacin da buƙatar hakan ta taso. To sai dai ga wannan asibiti sama da shekaru 3 kenan ba su da ambulance ɗin wadda idan buƙata ta taso watakila dai ko kuma haɗari ko kuma ɗauko mai juna biyu ko kuma sauran cutuka na yau da gobe za a ɗauka domin a ɗauko. Galibi dai masu babura ne ke cin kasuwarsu, sai kuma masu baburan a Daidaita Sahu ko kuma a kurkura. Sai dai wani bawan Allah ya shaida cewar shekaru ukun dai da aka shafe sun ga ta kansu, to amma dai suna fata mai girma gwamna zai waiwaye su tare da sama musu mafita, musamman ma dai kawo wata motar, yana mai cewa a duk wancan yanki wannan asibiti dai shine ɗaya tilo da kan share wa masu buƙata hawaye.
Sunana Zahraddeen Abdullahi, ni mazaunin garin Tiga ne a karamar hukumar Bebeji. A kwance ba ta da lafiya sakamakon direban ta Allah ya mai rasuwa. Da kuma ikon Allah ana yawan kawo hatsari, za ga wani lokacin ma kafin ma kai hatsari an ɗauki a je a kira mota ta zo ta tafi, mara lafiyan Allah ya ji Allah ya mai rasu. Wannan mota tana dan taimaka, za a zuba mai, za a je a kai mara lafiya asibiti. To gaskiya matsalar take faruwa an rasa dai an kawo kanika da dama dai an rasa me gano matsalar ta, tunda ƙara wuta take an rasa gane me matsalar tata.
Daga ciki kuwa ɓangarori ne daban-daban tun kama daga ɓangaren ɗakin da ake kwantar da maza na manya da kuma ɓangaren yara sai kuma ɓangaren mata. To amma da yanayin ɗakunan wani babban abin takaici ne da mai sauraro zarar ka kai kanka ka iya fara kwara da amai, musamman ma dai la'akari da yadda tun daga bangon ɗakin da kuma taga har ma da silin cike yake da yana da kuma wani irin yanayi na datti da ƙura. To sai dai wasu majiyoyi daga asibitin sun tabbatar da cewa hakan ma fa waje yayi kyau, domin kuwa ɗan tallafin da akan kawo domin dai tafi Da asibitin baya wuce mako guda zuwa kwana 10 ya ƙare. A don haka ne ma a wasu lokutan marasa lafiyan ne da kansu kan samo abin da za su wanke wajen su kuma ɗan tsabtace shi, domin dai kada garin neman gira a tasan marasa idanu baki ɗaya. Ga kaɗan daga abin da wata baiwar Allah ke cewa.
Kana magana da nufin cika dirma tiga nan ga muna cikin babban asibiti ɓangaren ɗaki na haihuwa da ya gobara. Eh, alhamdulillah, kaga dama muna buƙatar ɓangaren ɗakin haihuwar mu mata da wannan babban ɗaki namu ya gobara ya ƙone. To yanzu ƙaramin da aka yi na shekarun baya yanzu shi a ciki aiki. To amma yanzu alhamdulillah mai girma gwamna ya karɓi kukan mu, yanzu ya karɓi kukan mu, gashi nan an zo ana gini. Yanzu gashi an yi rafta, aiki yayi nisa, domin ɗan kwangilan gaskiya ya tashi aiki ba dare ba rana. To amma dan Allah muna ƙara neman taimako a ƙoƙarta mana aikin nan, kuma dan Allah a zuwa ƙara duba ɓangaren gadajen marasa lafiya da katifun nan da za a kwanta da su da kuma ɓangaren ma'aikata, duwa zuwa ƙara duduba mana su dan Allah. Mu da al'umma garin ta ga muna kawo kuka, mun gode, mun gode mai girma gwamna duk da ke da sa hannu a wannan aiki, kuma Ubangiji Allah ya ƙara taimakawa. Kaga a yanzu dai ana kan aiki. A kwanakin baya dai tabbas gaskiya abin bai dai inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. To amma yanzu tunda an fara aiki, kaga ba za a ce komai ba, sai dai mai godiya ga Allah, mai godiya ga gwamna.
To sai dai batun kiraye-kirayen waɗannan bayan Allah dai, babban fatan filin ƙwaryar ƙira a nan shine waɗanda aka yi domin su sun ji, za kuma a waiwayi maslahar waɗannan bayan Allah. Bari kuma mu dawo nan Kano mu je ga yadda hukumar hana sha da fataucin miyagun ƙwayoyi ta ƙasa a nan Kanan ke kira ga iyaye har ma dai da na gaba da su ankara, musamman ma da yadda aka gano wata hanya da masu safarar ƙwayoyi ke maye fake da agana ta wajen cusa ta a cikin wata kwalin alawa, wanda idan dai ba hankali ya kai kai ba yaro sai ya gama shargallansa da tsotse-tsotsensa na ƙwayoyin, kai ka ɗauka alawa ce samfurin cakulet. Aisha Rabi'u Musa tana da ci gaban labarin.
Hukumar da ke yaƙi da sha da fataucin miyagun ƙwayoyi ta NDLEA reshen jihar Kano ta yi gargaɗin ne kan iyaye da su lura da yaransu game da ɓullar wasu alawoyi da ake zargin cewa suna ɗauke da kayan maye a cikinsu. Gargaɗin ya fito ne a wani faifan bidiyo da jami'in hulɗa da jama'a na hukumar ASN Sadiq Muhammad Mai Gatari ya wallafa a shafinsa na Facebook. A cikin bidiyon Mai Gatari ya bayyana cewa ita wannan sabuwar alawa na kamanceceniya ne da takular da aka saba amfani da ita, amma na yanzu na ɗauke ne da sinadaran da ke sanya maye.
Tabar wiwi ce aka sarrafa ta aka maida ta cikin wannan gida ganin an batar da hankalin iyaye. Abin da iyaye da makusanta za su lura shine daga ƙasan wannan gida na wannan taba akwai hoton wata fulawa mai yatsu biyar. Wannan fulawa da kuke gani to ganyen tabar wiwi kenan. Sannan daga gefe akwai inda zaka ga an rubuta cannabis flower. To babu shakka kaga kenan ana maganan fulawan tabar wiwi.
Ya kuma ja hankalin iyaye da su sanya idanu sosai akan yaran nasu wajen dubawa da kuma tabbatar da cewa abin da suke ci din na da nagarta, don ganin cewa ba su yi ta'ammali da ganyen mayen da ke cikinsa ba.
Da irin abubuwan da suke shigowa da shi gida ko ta hanyar ƙawaye ko ta hanyar abokai. Duk sanda suka ga wani abu bako wanda ba su gane ba, to babu shakka su sa ido su binciki wannan abu, su duba shi yanda ya kamata don ganin sun guje wa 'ya'yayensu fadawa cikin wannan halaka. Waɗannan miyagun mutane sukan bi hanyoyi da dama don ganin cewa sun ɓatar da hankalin iyaye ta yanda ba za su gane ko kuma fahimci wani hali 'ya'yayensu suke ciki ba.
Hukumar ta NDLEA ta buƙaci iyaye da kuma hukumomin makarantu da su ƙara sanya idanu sosai akan yaran, tare kuma da sanarwa da hukumomi duk wani abu da suke zargin cewa yana ɗauke da kayan maye a cikinsa.
To indo da fatan dai waɗanda aka yi domin su sun ji, don kuwa ita lafiya akan ce uwar jiki babu mai fushi da ke. Can kuwa daga unguwar Rimin Zakara ana fargabar harbe-harben da aka yi a safiyar yau ya yi sanadiyar mutuwar mutum huɗu a lokacin da jami'an hukumar KNUPDA suka je wancan unguwa da nufin dai gudanar da aikin su na rusau. Wannan dai na zuwa ne bayan da jami'an hukumar na KNUPDA haɗin gwiwa da jami'an hukumar Civil Defense suka je wancan unguwa da nufin fara rusau kan filayen da jami'ar Bayero a nan Kano ke da'awar cewa fili ne dai nata, wanda kuma tuntuni ta riga ta biya diya. To amma dai abin mamaki har zuwa yanzu mutane sun karɓi kuɗin sun kuma cinye, sun gaza tashi daga wancan waje. Gashi kuma jami'a ta dawo tana buƙatar filinta. Rahotanni sun bayyana cewa jami'an tsaro ne dai suka harbi mutane shida, inda huɗu suka rasa rayukansu yayin da mutum biyu kuma suka jikkata, bayan da mazauna yankin suka mayar da martani kan rushe musu gidajen da suka ce sama taka aka wayi gari an fara rushewa. Ga ma dai kaɗan daga abin da wasu mazauna unguwar ke cewa.
Haka kawai muka ji an fara rushe mana gidan ruwa. Ana cikin rusau ɗin nan, duk wanda ya fito harbin sa za. Kuma bayan an harbi mutum, daman tun a wannan kwanakin Ana magana cewa gwamna ya ba da umarni da mu da yan biyu ke sun gaya mana. Mun zauna da su. Akwai shugaban sekretai da rasta Sabi Yarima. Ya gaya mana cewa gwamna ya ba shi izinin ya zo ishara filayen mutane a cikin ƙasar Zakara nasu ne.
Sai dai ɗaya daga cikin mazauna waccan unguwa kuma shugaban masu hada-hada da sai da filaye a unguwar ya bayyana cewa wannan yanayi fa abin dubawa ne, don haka ne ma suna kira ga mai girma gwamna da ya waiwayi matsalar su da nufin da ya samar da maslaha. To sai dai dangane da zarge-zargen cewar jami'an hukumar na civil defense ne suka bindige waɗannan mutane har lahira, mai magana da yawun hukumar a nan Kano Ibrahim Abdullahi ya tabbatar da faruwar lamarin, a inda ya ce matasa ne suka kai musu hari, jami'an su kuma suka kare kansu. Ibrahim Idris Abdullahi kenan mai magana da yawun hukumar tsaro ta civil defense a nan Kano, yayin da mazauna unguwar Rimin Zakara ke zargin cewa jami'an nasu ne suka bindige mutum huɗu har lahira a wani yanayi da suke zargin cewar dama dai sun san arina har ma a buga wai da aka saci zanin mahaukaciya. Bari kuma mu leƙa can ƙaramar hukumar Jada a jihar Adamawan Najeriya, a inda rundunar 'yan sandan jihar ce yake tabbatar da kame wani mutum mai suna Yusuf Garba bayan da ta yi zargin cewa ya yi amfani da fatanya wajen saro kan wani kawunsa da ya yi yunƙurin tafiya domin dai ayyukan asiri.
Yaro mai suna Yantun da na gaya maka nan babansa ne. To ya zo tun lokacin gawa mai sai za su ɗauki gawa su Taraba da shi. Na ce a'a, ba zamanin kuma ba, ka ɗauki gawa daga nan ka je Taraba da shi ba zai yi ba. To sai na ɗauki babansa na kawo shi, na aji gawa a gidan fada na, sai muka bizina. Mun bizina mun zauna shekara ɗaya, sai ya zo akan gaskiya yana son shirin shi kan babansa zai je al'ada da shi a gida yadda sun saba yi. Na ce kai, gaskiya wannan doka nan fa yanzu ta haramta, yanzu in shiga kabarin shirma kan babanka gaskiya za mu samu matsala. Ya ce babu, ya zo kafa biyu. Na ce gaskiya wannan harka ba zai yi ba, ya ki. To sanadiyan da ya sa na shiga na shirya mashi kan babansa, don yaron baya bari mutum, yaron ma ya ta ne, in ban shirya mashi kan babansa nan ba na tabbatar zai ji min ko man ji ma yara na. Shi ya sa sai na ɗauki fatanya na shirya mashi kan babansa. Da na ɗauki fatanya na shirya mashi kan babansa na bashi.
Ya kai ka cire kan baba?
Na yadda na yi don kaga shekara da yana gawa ya riga ya rube gaba ɗaya. To na tone kuma na sa gawa na akwati ne, sai na huɗa daidai wurin kai nan, sai na yaga alawa wani muka sa jikin gawa, ba wai yaga ba, na buɗe sai na gan kai din ga ya zauna gefe ma yanzu kan, don gawa ya riga ya rube. Sai na ɗauki kai din na kawo.
Da mai ka cire kai din?
Ba wani abin shirya kuma ya rube ka yana yanke don kanshi. Yawa don gaskiya nake faɗa da ba zan taɓa boro mutum komai ba. Sai na ɗauka na sa mashi a abin nan a alwaya, sai na ɗauki leda na sa mashi a shi, to sai na binne kabarin shi, to ya tafi da shi. Da na sa mashi kan gawan ina ƙoƙarin na shi ko shi ka ya wuce gida ya tafi ya dawo gida da wani abun din. Na zauna sati ɗaya biyu, bayan da ya koma gida na zauna sati ɗaya biyu, sai matan ta zo ta ce gaskiya tana mafarki ba daɗi a cikin ɗaki. Na ce me ya faru? Akwai abin da ta gani a leda a sama ko kuma mene, wallahi abin yana ba ta mafarki ba kaɗan ba.
To sai dai a nasa ɓangaren shi ma kakakin 'yan sandan jihar ya tabbatar da faruwar lamarin, yana mai cewa yanzu haka dai wannan matashi na hannunsu kuma suna ci gaba da bincike, yayin da shi kuma yake ba da haɗin kai. Da zarar kuma sun kammala za su miƙa shi gaban kuliyaman ta sabo domin dai girbar haƙiƙanin abin da ya shuka. To masu iya magana dama kan ce tsalle ɗaya ake a faɗa rijiya, yayin da sai an yi guda dubu ko waje ba a gano ba. Wanda kuma da hakan ne muke karkare shirin na wannan lokaci a madadin wakilanmu da kuka ji muryoyinsu suka kuma taimaka shirin ya zo gare ku kamar yadda kuka ji daga nan sashen al'amuran yau da kullum na Premier Radio, sai kuma Aisha Rabi'u Musa, sai kuma Aisha Sani Haruna, Abubakar Haruna Galadanci da na shirye shirin kuma na gabatar nake mana fatan saduwar alkhairi.